Shiri na musamman daga Dala 360 tare da ɗaliban jami'a kan matsalolin da suka shiga a dalilin yajin aikin ma'aikatan jami'a, wanda hakan ya sa aka kulle jami'o'i na tsawon watanni 6. Shin wannan ya sa sun manta karatun da suka koya, ko kuma ya rage musu ƙwarin gwiwa kan karatun boko? Kuma shin laifin wane ne, gwamnati ko ma'aikatan jami'ar? Ku biyo mu da sannu domin samun amsoshin tambayar da kuma sauransu. Suna?
Sunana Muhammad Salis Awal.
Makaranta?
Ina zuwa Jami'ar Bayero University da ke Ina karanta mechanical engineering.
Me kake karantawa? Level nawa?
Ina aji 5, ajin ƙarshe kenan.
To, Malam Muhammad, za ka iya gaya mana yadda wannan yajin aikin ya taɓa ka?
Oh, fi sabilillah, yajin aikin na ya taɓa mu a ta kowane ɓangare na karatunmu. Saboda ni a tsarin karatu ya kamata a ce ba yanzu ma haka na kammala karatuna. To amma abin nan ya hana mu ci gaba, mun tsaya a waje ɗaya. Makaranta ne da an fara yi sati 2, wata 2, sai a tafi yajin aikin wata 3. Wannan wani irin karatu ne? Ai karatu ba zai yi a irin wannan tsarin ba. Kwata-kwata ba zai yi ba. To wannan yajin aikin ya taɓa mu ta kowane ɓangare, saboda yawancin mu ma ɗalibai mun manta da karatun da muka koya a jami'a. Yawanci kuma ma da aka dawo gida da an watsar takardun da ake koyan karatu.
To amma misali a ce mutum dan ana yajin aiki ya manta da karatu?
Eh to, ai ka san abu ne da ake gani kamar zai ƙare. Lokacin da aka fara wannan yajin aikin muna gani abin da zai ƙare a wata ɗaya, a wata 2, abu ya ƙi ƙarewa, an tafi har wata 5, har yanzu ana ma maganar wata 6. To kaga tun kana da yaƙini cewa za a dawo a fara karatu, abu ya ƙi yiwuwa. Tun kana yi ma akwai lokacin da zai zo ma kai abun ma dole ma ka haƙura da yin shi.
To kana ganin zanga-zangar da ƙungiyar ƙwadago ta shiga zai taka wata rawa?
Eh to, gwamnatin Najeriya, gwamnatin tarayya, su da su suke da yaƙini, su suke da alhakin gyara wannan matsalar da ake fama da shi na ASUU da su gwamnati.
Kana nufin ASUU ba su da matsala kenan?
Eh, ni ban ce ASUU ba su da matsala ba, amma wannan abun a fili yake. Wannan abun gwamnati ne kuka yarda cewa akwai yarjejeniya da aka yi na 2009 agreement. Ai ya kamata a ce gwamnati ta yi abin da ya kamata, saboda mutane su koma gida, su koma makaranta. Makaranta shine komai, ba makaranta ba rayuwa, ba inda za a je a ko shi tattalin arzikin Najeriya ba inda zai je in ba karatu.
To misali kana ganin wannan abun ya rage ma ƙarfin gwiwa akan karatu ko kuma ƙara ma yayi?
Eh, magana Allah, ni dai ina da son karatu, amma gaskiya yadda abin da ya zo a yadda ake ke faruwa a Najeriya, gaskiya ya kashe min gwiwa. Amma ina magana cewa zuwa makarantar gwamnati, public universities, in Allah ya ban dama na gama wannan abin, bana son ƙara komawa ta public university, saboda abu ne da ba shi da tabbas. Yau in ka ce za ka yi karatu na shekara 4, ba ka tabbas za ka gama a shekara 4, za ka iya kawo shekara 6, 7, 8 ma, sai da ma ta kama ma yadda abin zai yi.
To Malam Muhammad, mun gode da ba mu lokaci da kai. Allah ya saka alkhairi.
To na gode da yadda aka wannan ɗinmu, na gode, Allah saka alkhairi.
Sunana Nuruddin Musa Sale.
Makaranta?
Wannan jami'ar fasaha da kimiyya ta garin Wudil.
Wani course kake karantawa?
Ina karanta physics education.
Aji nawa?
Fa na gaskiya na gama.
Kana kama gama?
Na kammala, sakamako kawai muke jira.
To za ka iya gaya mana yadda wannan yajin aikin ya taɓa ka?
A wannan yajin aiki har da Allah ya taɓa mu ta waje ma da yawa. Abin da yake faruwa yanzu, abin da yake wannan, za ka ga yanzu gashi mun riga mun gama makaranta. Ba certificate a hannu, ballatana ma mu tafi bautar ƙasa. Kaga ma ta nan ma ya taɓa mu sosai.
To ko result ba su kafe muku ba?
Ko result ma ba a kafe mana ba.
Subhanallah.
Yawwa, wallahi ko result ba su kafe mana ba. Wannan yajin aikin gaskiya ya taɓa mu ta waje da yawa ma.
To misali kana tunanin zanga-zangar da ƙungiyar ƙwadago ta shiga na kwana 2 zai iya tursasa gwamnati ko zai taka wata rawa wurin kawo ƙarshen wannan yajin aikin?
Zai iya tirsasa gwamnati. Dai idan suka yi shutdown abubuwa na kwana ukun da suka yi faɗi, wannan abun gaskiya zai taɓa gwamnatin tarayya matuƙa. Wanda za su calling attention na wannan malaman jami'o'in, a zo a zauna a yi abubuwa wanda za a samu maslaha a nan.
To amma kai a ganin ka laifin waye a cikinsu?
A wannan laifi ne na gwamnatin tarayya.
Me yasa ka ce haka?
Laifi ne, dalilin da yasa na ce haka, wannan yajin aikin ai ba yanzu aka fara ba. Ana yi, ana yi, ana yi. Ai kamata ya a kira wannan professors ɗin nan, ƙungiyar ASUU nan, a zo a zauna da su a ji me dalilin su na wannan tafiya yajin aiki.
To wani kira gare ka ga gwamnati a ƙarshe?
A ni kira na da gwamnati a ƙarshe, su agaza su taimaka.
Ɗalibai suna cikin mawuyacin hali a wannan ƙasa. Dalili da yasa za ka ga wasu da wannan karatun suka laru, wasu ba wani sana'ar hannu suka iya ba. Mu kaga kawa mu muna da sana'ar hannu, amma wasu ɗaliban suna can a zaune ba sana'ar hannu.
To ai ku da kuke sana'a hannu, abin bai ma dame ku sosai ba kenan.
A Ya dame mu mana. Ya dame mu, ni abun ba zai dame ni sosai ba. Dalili, ai na riga na gama makarantar nan, sakamako kawai nake jira. Amma akwai wanda zaka ga yanzu yana aji ɗaya ko aji biyun ma bai shiga ba. Akwai wanda zaka ga ko iya first semester yayi ko second semester bai ba, an tafi strike almost 5 months.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa.
To Malam Nura, mun gode, Allah ya saka alkhairi.
Yawwa.
Sunana Sa'id Muhammad Ahmad.
Makaranta?
Daga Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil.
Aji?
Level 400.
To ku ne yan ƙarshe ƙarshe ma kenan.
Eh, ni ne, mu ne yan ƙarshe ƙarshe.
To me kake karantawa?
Ina karantar microbiology.
To Malam Sa'id, me zaka ce game da yajin aikin da aka yi shafa wata 5 da yan satuttuka ana yi?
Gaskiya wannan yajin aikin ba mu ji daɗi ba. Saboda kaga kamar ni, tun 2020 ya kamata in gama makaranta.
Subhanallah.
Sai corona ta zo. Da corona ta zo kuma, after an koma kuma sai strike ya ƙara ɗaurawa. To kaga yanzu har 2022 ban gama ba. Kuma da na gama ma exam ɗin, kaga ya ci a ce yanzu na fara service, na kai irin wajen wata 7, saboda yanzu 'yan set ɗin mu yan BUK sun tafi wajen wata 7 suna service. Ka gani har yanzu ma ban san result ɗina na final.
Amma to amma tsaya. Yan set ɗinku yan BUK sun kai wata 7. To me ya faru da makarantar ku a ce har suka wuce ku da wurin wata 7 su BUK?
Abin da ya faru, mu wannan riot ɗin da muka ɗan taɓa yi ne.
Okay, na tuna.
Wannan abin sai ya taɓa mu.
Na gane.
Amma duk da an matse semester dai, still makarantar ta yi ƙoƙari ta ga ta ɗan ta yi ƙoƙari ta ga yadda za a ɗan kamo wasu makarantun, amma kuma strike ɗin nan kuma ya zo ya ƙara cakuɗa abubuwan.
Cakuɗa abubuwan gaba ɗaya. Subhanallah. To yanzu kana ganin zanga-zangar da ƙungiyar ƙwadago ta yi da kuma barazanar shiga yajin aiki zai taimakawa?
A wannan zanga-zangar da ƙungiyar ƙwadago ta yi abu ne mai kyau, saboda zai taimaka sosai, zai kira hankalin gwamnati da san abin da ya kamata ya a koma makaranta.
To Malam Sa'idu, mun gode, Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
Eh, to sunana Muhammad Abbati Muhammad, wanda yake Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil, a wato KUST Wudil kenan, wadda yanzu aka mai da ita ADUST. By zuwa wani ɗan lokaci kuma insha Allah na san za a yi making abin ya zama official zuwa lokacin da za mu koma makaranta kenan insha Allah, bayan an gama yajin aiki.
To me kake karantawa a makarantar Dangote University kenan yanzu a ce?
Eh, to za a iya cewa haka, tunda ka san kowane ɗan adam da yanayin yadda yake nashi abubuwa. To yanzu dai a can ina karantar agric education a can, B.Ed kenan.
Aji na nawa?
Ina level 3 lokacin da muka yi hutu. To a ƙa'ida yanzu za mu shiga level 4 kenan. To amma due to wannan strike ɗin da ake yi, so ba mu samu mun shiga level 4 ɗin ba, amma dai yanzu kamar a waiting level 4 kenan.
To zaka iya gaya mana yanda yajin aikin ne ya taɓa ka?
Eh, to gaskiya yajin aiki ya taɓa mu sosai. Yajin aiki in fact ma dai ba wai ya ma ya taɓa rayuwarmu, sannan kuma ya ɗan yi wa rayuwarmu giɓi ko kuma ya ba mu wasu 'yan matsaloli ma a taƙaice. Saboda in ka duba yanayin da ake ciki yanzu, ilimi in fact gaba ɗayan shi shine rayuwa. Ilimi shine komai, shine yake ba wa mutum wani dama ya je inda misali ake tunanin ba zai iya zuwa ba, kamar irin wata sector haka inda kake tunanin dan mai kuɗi ne yake da wannan damar da zai je. To amma kai, due to wannan ilimin da kake da shi, in Allah ya taimaka sai ka kai ma Allah ya kai ka can. To shi yasa ilimi shine komai gaskiya. To amma in ka duba yanzu ASUU sun ba da matsala, kuma in fact ma laifin ba zan ce akan ASUU yake ba ko akan federal government, amma laifin a kansu yake gaba ɗaya su biyan.
Saboda ba za a iya ba da laifin akan mutum ɗaya ba, saboda in ka duba yadda yanayin yadda abubuwan suke tafiya, akwai abubuwa da ake tattaunawa da yawa wanda federal government take samun ASUU a tattauna da su. So amma duk da an tattauna irin wannan maganganun, ba a cimma matsaya.
To amma kana ganin laifin wane ne? Shin idan an kamar yadda ASUU na ga suna korafi cewa za a zauna da su, wannan yarjejeniya ce aka yi 2009 lokacin marigayi Yar'Adua, ta taho ta taho har yanzu. Sun ce su idan an yi alkawari da su ba a cika musu, shi yasa suke tafiya yajin aikin nan, kuma ba su da wani makami da ya wuce wannan. To me za ka iya cewa game da haka?
To yanzu dai na farko abin da zan iya cewa, I'm sorry to say, in ka tsaya ka duba, idan ASUU sun ce in an zo an yi negotiation ba a biya musu bukatunsu, ko mu a matsayinmu na ɗan adam gaba ɗaya ba komai muke samu ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane? Ko Ubangiji kake roƙa abubuwa, ko da yaushe buƙatu ne da kai. In ka roƙe shi za a baka wani, a hana ka wani, sai dai ka yi haƙuri. Haka rayuwa ma take gaba ɗaya. So ni wannan ba hujja bace a gurina idan ba a biya musu bukatunsu completely ba. Amma in dai har za a yi ƙoƙari a dinga ba su wani abu daga cikin abubuwan da suke demanding, to ina ganin za a iya samun maslaha, at least su dan ringa ba mu dama mu ma muna furthering education ɗinmu.
Gaskiya ne.
Mu samu mu cimma abin da muke nema.
To Malam Abba, me zaka ce game da zanga-zangar kwana 2 da ƙungiyar ƙwadago ta kira?
Gaskiya zanga-zangan nan da aka yi wanda National Labour Congress suka yi interfering, ko kuma in ce suka yi organizing ma dai, gaskiya abu ne mai muhimmanci, abu ne wanda ya jawo hankalin federal government sosai. Sannan abin da ya sa na ga muhimmancin abin shine saboda sun zo sun nuna wa student cewa suna goyon bayan su, sannan kuma suna ƙoƙarin su negotiation tsakanin ASUU da kuma federal government. So wannan abin da suke abu ne mai kyau gaskiya. Kuma in ka duba za ka ga ai ƙungiyar ta 'yan ƙasar ce, sannan kuma ma'aikata ne na gwamnati. Ko ba haka ba? Sannan kuma in ka duba za ka ga yawanci iyayenmu ne a cikin wannan tafiyar, ko ba haka ba? So sun san me muke ji, sun san me muke feeling a cikin zuciyoyinmu. So abin baya musu daɗi ganin student a gida ko da yaushe, wani yana da aikin yi, wani ba shi da shi, wani karatun ya ci gaba da yi a gida, irin yana duba takardunsa da wani kuma ya tafi kwadago. Ƙasar rayuwa, kowa da yanayin abubuwan da yake faruwa a localitinsa, ko in ce a community din shi. So yanzu kuma in ka duba yanzu akwai wanda suke ƙauye, in ka duba za ga wani ya koma noma, wani kuma a ba noman yake tafiya ba, haɗa kayan shi zai yi tafi wani garin fatauci saboda babu karatun. Kuma wannan karatun shi kaɗai ne damarsa da yake da ita ya samu ya yi. To an datse, an ce ba zai gama a lokacin da ya kamata ya gama ba. Kuma especially mu 'yan KUT mun zo mun yi riot, wannan riot din ya yi affecting ɗinmu. Banda riot aka zo aka yi strike again bayan an gama wannan riot din, sannan ga wannan strike din, abin is too much. Ya kamata federal government ta tsaya ta duba a samu a kawo ƙarshen abin nan once and for all.
Gaskiya dai abin da Gaskiya ne, Abba.
Yawwa, wannan shine wannan ɗina gaskiya.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa gwamnati ta ji koken ɗalibai, ta biya wa ƙungiyoyin jami'a gaba ɗaya abin da suke nema.
To Allah ya sa.
To Allah ya sa mu dace, na gode.
Amin, Gode, yawwa.
To sai an jima.